Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kulle. Babi na 15. Kafin Malam Arɗo ya tafi sai da ya biya wurin mai gari ya nemi izininsa, domin ba a shiga garin ba a fita sai da saninsa. Daga nan ya faɗa mishi sun tsinci baƙo a bakin ruwa, kuma yana halin neman taimako don ceto rayuwarsa. Shi yasa bai ɓata lokaci ba ya ɗauke shi ya kai shi gida ya fara mishi jinya. Mai gari ya so ya yi tawaye, amma da aka faɗa mishi ana kyautata zaton baƙon ɗan birni ne sai ya ja bakin shi ya shiru. Yana tsammanin duk ranar da wannan baƙon ya farka za su samu wani alkhairi daga gare shi. Jaɗe da mahaifiyar shi Hinde da kuma matar shi ba ƙaramin ƙoƙari suke yi ba wajen kula da Kamis in Malam Ardo baya nan. Sai dai yau tafiyar Malam Ardo sati 2 har da ƙarin kwana 3 Kamis bai farka ba. Hakan ya ɗan ɗaga hankalin Jaɗe. Don iya yawan kwanakin da ya ɗauka bai farka ba, iya wahalar yiwuwar farkawar nashi ko kuma ma ya tashi da wani cutar daban. Ƙarfe 7:46 na dare, sanyin abin da ya ji yana ratsa fatar ƙirjin shi ya sa shi buɗe ido a hankali, sai dai baya ganin komai sai duhu. Hakan ya sa mai da idanuwan shi kirbi ya rufe na ɗan wani lokaci, sai dai bai daina jin sanyin wannan abun ba. Yana cikin haka ya ji an saka masa wani abu mai ɗumi a gaban goshinsa, amma abin yana taɓa fatar goshinsa sai ya ji zafi sosai. A take ya buɗe idanu tare da kai hannun shi zai taɓa wurin da ya ji yana yi masa zafi. Saurin riƙe hannun shi Jaɗe ya ce, "Alhamdulillahi. Shannu kaɗo, Allah baki lafiya, shannu ko." Kallon wannan farin Bafulatinin da ke kan shi Kamis yayi, bai san shi ba, hasali ma ko taɓa ganin shi bai yi ba. To ma a ina yake? Dafa hannun shi yana ƙoƙarin tashi, wani zafi da ya ji a gefen cikin shi yasa ya saurin tashi ya zauna da kyau tare da kai hannun shi wurin. Ɗago hannun shi da zai yi sai kawai ya arba da jini. Hakan ya firgita shi sosai, ya sake mai da hannun shi gefen cikin. Ya danne kan ɗinkin da aka yi mishi yana fitar da wani sauti cikin zafi da azaba. Babu abin da ya faɗo mishi a rai cikin rayuwar shi na baya sai Yusra. Tabbas ya tuna ranar da ya yi stabbing Yusra a gefen cikin ta da screwdriver. Ita ma irin wannan zafin ta ji kenan. Irin wannan raɗaɗin da ko shi namiji ya kasa jurewa. Amma duk da hakan ya faru Yusra ta ci gaba da zama tare da shi. Ina Yusra take? Shi ne tambayar da ya fara yi wa Jaɗe. Ki kwantar da hankalinki Kaɗo. Kin sha ki fama raunin da ke jikinki, koma ki kwanta. Ya faɗa tare da taimaka mishi ya kwanta. Ya ɗauko ruwan rubutun da Malam Ardo ya ce da ya tashi a bashi ya sha. Ya kai mishi bakin shi yana ɗaga mishi kai alamar ya sha. Kamis dai ya shiga ruɗu, bai san a ina yake kuma tare da suwa yake ba, amma hakan bai sa ya ja ma Jaɗe musu ba. Ya buɗe bakin shi ya sha maganin sannan ya mayar da kanshi ya kwanta. Jaɗe ya warware ciwon shi yanda ya yi jini ya sake dubawa. Kafin ya goge mishi wurin ya rufe da sabon bandage. Kafin wani lokaci Kamis ya sake komawa barci ba tare da ya sani ba, bai sake farkawa ba sai da hasken rana ya bugi fuskar shi. Wannan karon a hankali ya tashi ya zauna don ya san da ciwon jikinsa. Ya fara bin ɗakin da kallon da bai yi mishi a daren jiya ba, saboda babu wadataccen haske. Sauke ƙafar shi ya yi ɗaya bayan ɗaya ya miƙe da ƙafa. Bango ya dafa sabaran ƙofar ɗakin ya fito yana takawa a sannu a sannu. Gidan ya yi mishi kama da na ƙauye, to shi kuma mai ya kawo shi ƙauye cikin gidan mutanen da bai san su waye ba. Tuna lokacin da ya gudo da Yusra ya fara har zuwa lokacin da kunama ya harbe shi. Duk maganganun da ya faɗa ma Yusra yana ji, da kuma lokacin da suka ɗauke shi suka jefa shi a ruwa. Yana jin kuka da ihun da Yusra take yi a wancan lokacin. To yanzu ina take? Yana bala'in son ganin Yusra a yanzu, har ma da Jannat. Yana tsoron a ce su kunama sun cutar mishi da iyalin shi. Mahaifiyar su Jaɗa ne da ta fito daga kicin ɗinsu na murhu. Gaba ɗaya hayaƙi ya ɓula wurin sai ƙoƙarin kunna wuta take yi. Itace ya ƙi ba ta haɗin kai. Da hanzarinta ta ɗauko ma Kamis kujera 'yar tsugunno ta ajiye mishi ya zauna tana mishi sannu. Ganin yana yawan kai hannu wurin ciwon ya sa ta janyo mayafinta daga kan igiyar shanya. Ta fita ƙofar gida sannan ta saka ɗaya daga cikin yaran Jaɗe ya kira shi idan ya dawo daga gona, saboda ba a gida ɗaya suke rayuwa ba, bukkar suna gaba kaɗan. Ba a daɗe ba Jaɗe ya shigo ya zo wurin Kamis yana kallon shi da murmushi a fuskar shi, don alamu sun nuna sauƙi ya fara samuwa. Sannu Kaɗo, yaya jikin naki? Ɗago idanuwan shi Kamis sai ya zuba mishi ba tare da ya amsa tambayar da ya yi mishi ba, ya sake jefa mishi wani tambayar. Ina Yusra? Wace ce Yusra kuma? Matata ce ita. Bata zo tare da ni ba ne? Girgiza kai ya ce, a'a Kaɗo, babu wata Yusra da ya zo tare da kai. Kai kaɗai muka tsinta a bakin teku. Ki faɗa mana menene sunanki?
Shiru Kamis ya bai amsa ba, ya kalli Hinde da ta koma can loko ta maƙale, ta ƙi ko kallon yadda yake, ga yara ma duk sun zuba mishi idanu. Sai kuma ya sauke kanshi ƙasa yana kallon ciwon cikin shi. Sannan ya ce, "Sunana Kamis." "To Hamishu, daga wani gari kike?" Ɗagowa ya a hasale jin wannan baƙauyen yana neman ɓata mishi suna, ya ce, "Ni sunana ba Hamisu ba." "Wa ya faɗa maka?" "Sunana Kamis." Ɗan shiru Jaɗe yana mishi kallon rashin fahimta don kwata-kwata bai fahimci inda zancen nashi ya dosa ba. Sai dai kafin ya yi wani magana wata ƙanƙanuwar bafulatanar yarinya ta shigo gidan da kuka ɗauke da ƙullin tsummo karanta. Direct wurin da Hinde take tsaye ta ƙarasa ta zuba a ƙasa tare da yin filo da tsummo karanta tana kuka kamar Allah ne ya aiko ta. Da ƙyar ta iya buɗe baki cikin siririn muryarta da harshen Fulatanci ta ce, "Inna, Yarima ya sake ni." Dafa ƙirji Hinde ta yi, ko salatin ma ta gagara, ita ma sai kuka. Abin da ya matuƙar ba wa Kamis mamaki ya ɗaure mishi kai shine har da Jaɗa a cikin kukan kuma a gaban yara. Amma mai ya musu zafi haka suke irin wannan kuka? Ko mutuwa aka yi musu ai wannan rashi tawakkali ne. Sai dai Kamis bai sani ba ne kukan da suke yin nan gwanda mutuwa a kanta. Dan bala'in da suke hasko ma kansu nan gaba abin kwatance ne ma 'yan baya. Idan suka yi wasa zaman karkarar sai ya gagari jikokinsu ba su kaɗai ba. Saurin shan gabanta mama ta yi tare da karɓa akwatin da take ja, ta tare mata hanya tana kuka ta ce, "Yusra, yanzu kuma ina za ki je? Don Allah ki yi haƙuri ki zauna. Wallahi babu yanda ya fi mutuncinki a halin yanzu kamar gidan iyayenki. Ki taimake mu don Allah." Ita ma Yusra kuka take yi gashi saboda ɓacin rai har wani diri take gani. Cikin ɗacin murya ta ce, "Ai na san da hakan ne mama, shi yasa a rashin mijina kusa da ni na zaɓi na dawo gare ku. Amma na ga alamar Nasirin da sauran yayuna suna da matsala da zamana a cikin gidan ubana. Shi yasa zan bar musu gidan na tafi gidan iyayen mijina na zauna. Na san tutun da sun san darajarsa kuma sun san matsayin da yake da shi a zuciyata ba za su taɓa takura min a kan shi ba." Na sake matsawa ta gefen ta zan wuce. Mama ta sake maida ni baya. "Ai gida namu ne ko ba nasu ba, mu mun amince miki ki zauna har ƙarshen rayuwarki, ba za mu taɓa takura miki ba akan abin da baki so ba. Yusra, ki rufa ma 'yarki asiri ki raine ta a gidan mutunci don Allah." To wai meye damuwarsu da ni ne, mai na tare musu? Safwan ɗin nan ko shine namiji ɗaya tal da ya rage a duniya, da idan ban aure shi ba zan mutu, idan na ce ba na yi za a yi min dole ne? Ke ba ƙaramar batulu ba ce, Anty Yusra. Muka ji muryar Nasirin tana faɗa ta bayan mu. Rufe ido ne ina sauke numfashi a hankali, domin idan ban kai zuciyata nesa ba akan maganar Safwan zan iya ji ma Nasirin rauni. Eh, na san kin ji ni da kyau, butulu mai manta alkhairi. Kawai wai ke mai taurin kai kin ƙi yin takaba an bikin kuma kin ƙi yin aure. Yanzu me kike so ma rayuwarki? Wallahi kin ji kunya da har iyayenki za su nemi abu daga wurinki ki kasa musu saboda namiji, shi ɗin ma matacce. Daga jin kalmar ta na ƙarshe ban san lokacin da na taƙarƙare na sharara mata mari ba. Kamis ɗin nawa ta kira matacce? Wallahi tallahi ki kiyaye ni auta, ni ba sa'ar wasan ki bace ba. Idan kin zage ni kin sha banza, ko da wasa harshen ki ya sake tuntuɓan zagin Kamis sai na fitar miki da shi waje. Shi Safwan ɗin ubanki ne da kika daddage kike tada jijiyoyin wuya a kansa? Me Safwan ɗin ya ƙare ki da shi? Mutunci da sanin ya kamata. Safwan ɗan halak ne da ya halacci kuma aka yaudare shi, amma still bai fasa taimakon wanda ta yaudare shi ba. Tafa hannuwa ne a hasale na ce, "Fine, dan ke ki je ki aure shi tunda har kin samo waɗannan qualities ɗin daga gare shi. Amma ni kam soyayyar mijina ya rufe man ido ba na ganin su." Girgiza kai Nasirin ta yi cike da takaici, mama tana jan ta baya, amma tana turjewa, ta fi so sai ta gama zazzage min abin da ke cikin ta tukunna. Bari ki gani Anty Yusra. Sau ɗaya Yaya Safwan ya buɗe baki ya ce yana so na ba zan yi wani tunani ba kafin na amince mishi. Ke kuma daga baya ina tabbatar miki za ki zo ki yi nadama a lokacin da nadamar ki ba za ta amfane ki da komai ba, dan lokaci ya riga ya ƙure miki. In dai akan Safwan ne to ki sa mu ranki kamar tun da aka haife ni ban san menene ma'anar nadama ba. Sai da Jaɗe ya gama shan kukan shi tare da sauran mutan gidan ya taso ya zo wurin Kamis yana share hawaye. Taimaka mishi ya tashi ya fara ƙoƙarin yi da nufin maida shi cikin ɗakin ya kwanta don ba a cika son yana yawan motsa jikin shi ba. Ƙi Kamis sai ya ce a fara ba shi ruwa. Ya yi alwala tukunna. Buta Jaɗe ya ɗauka ya nufi randar ƙasa zai ɗebo ma Kamis ruwa. Sai lokacin Baɗi ta ji za ta iya tashi daga inda take rashi a turbayar ƙasa ta karkaɗa ƙurar da ya hau mata saman kaya, sannan ta ɗaga ƙullun tsummo karanta. Jiyowar da za ta yi ta ci karo da ƙaton gardi yana zaune, ya zuba mata idanu ko riga babu a jikin shi.
Wani kaɗawa hanjin cikinta suka yi suna ba da sautin ƙololololo. Tana zazzara ido kamar wanda aka yi ma ƙarya. Da azama ta juya ta nufi ɗakin Hinde saboda sauri har tana tuntuɓe. Dogon tsaki Kamis ya ja yana rayawa a zuciyar shi, gidan nan mahaukata kawai aka tara, komi nasu a baibai. Jaɗi yana kawo mishi ruwan yayi alwala ya taimaka mishi ya miƙar da shi. Suna shiga ɗaki sannan ya shimfiɗa mishi abin da suke sallah a kai. Ya zauna ya gabatar da sallar isha'i da asuba. Dan a tunanin shi kwana ɗaya kawai yayi baya cikin hayyacin shi. Yana idar da sallah ya samu sun shigo mishi da abinci a akushi. Kallon ɗumamen tuwon yayi wanda ya sha man shanu, har wani gangara yake yi. A take ya ji amai ya taso mishi. Sai kawai ya saki murfi ya rufe abincin kada ya sake jiƙa musu aiki. Dan a rayuwar shi ya tsani man shanu. "Kaɗo, baki shan abincin ne a kawo miki wani?" Jaɗe ya tambaye shi. Gyaɗa kai kawai Kamis ya ɗauki abincin ya fita da shi ba tare da ya san da wani abin zai sauya mishi ba. Su ma abin da suke ci kenan. Kicin ya mayar da abincin sannan ya fita zuwa gidan shi. Ya gani ko matar shi za ta sama ma Kamis abin da zai saka a cikin shi. Dan waken da ta yi musu za su ci dududu bai wuce rabin mudu ba. Haka ya ɗauko kacokan ya kawo mishi. Ya ci ya rage tukunna ya ba wa yaran saura. Shi kuma da matar shi suka rungumi na annabawa suka sake cin ɗumamen safe. Kamis bai sake komawa barci ba sai bayan da ya yi sallar azahar. Sai da baɗi ta daina jin motsinsu gaba ɗaya tukunna ta iya fitowa don zagawa ban ɗaki. Gaba ɗaya Kamis ya gama tsorata ta, ita bata taɓa ganin shi ba kuma bata da kwanciyar hankalin tambayar waye shi a yanzu. "Auta," na kira ta a hankali ina taɓa kafaɗarta. Bata jiyo ba ta sake gyara kwanciyarta yadda za ta bani baya da kyau. "Nasrin, please, I'm sorry. Allah ba zan sake ɗaura hannuna a jikinki ba saboda wannan maganar ba, I'm sorry. Amma ni ma ki daina kawo min zancen Safwan don Allah." Jiyowa ta tana fuskanta ta ita ma cikin muryar natsuwa ta ce, "Mai laifin yaya Safwan ne don Allah? Me zai yi ya samu lokacin ki, Anty Yusra? Ki faɗa min ko menene, zan je na same shi na sanar da shi zai miki." "Tashi ki zauna," na faɗa ina ɗaga ta. Zama ta ta zuba min idanu tana sauraron bayanai na. "Nasirin, ke yarinya ce har yanzu, shi yasa ba za ki fahimci menene soyayya ba. Ba a yi mishi dole, ba a yi mishi garaje, kuma babu ƙarya a cikinta, domin duk wanda ya ƙarya a cikin soyayya ba za ta taɓa ɓulle masa ba. Zuciyata ba ta madadin yaya Safwan, ko da a ce alal misali na amince da shi, zamanmu ba zai yi mana daɗi ba." "Anty Yusra, ki daina cewa ni yarinya ce. Idan har maganar soyayya ce ne, because I can clearly understand everything. I can understand your situation. You are troubled and depressed. Amma halin da kike ciki bai kai wanda zai makantar da ke ki kasa gani ba. Na daɗe ban ga wani namiji irin yaya Safwan ba wanda yake soyayya da duka zuciyar shi kuma yake hidima ma wanda yake tare da shi saboda Allah. Bai damu da abin da zai ribanta daga gare ki ba. Har gobe shi yake ɗaukar ɗawainiyar Jannat kamar mahaifinta. Wata mace ce za ta samu irin wannan namijin ta ƙi amincewa da shi bayan ke? Bari ma na buɗe miki tsohon sirri na da babu wanda ya sani. Na so yaya Safwan sosai lokacin da ya rasa Anty Suhailat. Daga yanda ya koma bayan mutuwar ta kaɗai zaki gane tsananin son da yake mata da kuma shaƙuwar da ke tsakaninsu. Na yi burin da ma a ce ni ce na mutum wallahi, in dai zai mini irin wannan son. Amma ban saka ma raina ba saboda shekaruna sun yi ƙarancin da babu wanda zai yi tunanin min aure a lokacin. Shi isa na shafa ma kaina ruwan sanyi na yi haƙuri. Share hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata tai, ni kuwa na zuba mata ido cike da al'ajabi. Wai 'yar Nasirin ɗin nan ne, 'yar wannan abin ko jimawa da cika shekara 16 bata yi ba, amma har take maganar wani soyayya har da aure. Lallai zamani ya cika mai juyayi. Lokacin da aka raba aurenki da ya Kamis, dalilin da yasa na ta shige masa da maganar ki kenan, domin ina so miki abin da na yi muradi ma kaina ban samu ba. Yanzu ba ki da yaya Kamis, ba ki da yaya Safwan. Malam Nasir kan ma ba a maganar shi, dan tuntuni ya janye. Haka kike so ki ƙara rayuwarki ke kaɗai, Anty Yusra? Ko dan ana miki kallon mutunci ki tsallake tsangwamar society ba za ki ƙara aure ba? Hannunta na jawo duka biyu na saka cikin tafukan hannayena. Na dunƙule su ina ɗan sake mata ƙaramin murmushi wanda iyakacin shi saman leɓe na, ba dan na aminta da zancenta ba, sai dai tunda ta yi magana cikin lallami da tausasa harshe, ni ma dole na yi mata da sanyi yanda za ta fahimci muradina. "Auta, kin taɓa ganin yadda aka yi aure akan wani auren?" Na tambaye ta ina kallon cikin idanuwanta. Girgiza kai ta alamar a'a. Na ci gaba da cewa, to kin ga kuwa babu yanda za a yi da auren Kamis a kaina na auri wani daban idan ba wani saki na yayi ba. Kamar yadda kika yi imani da nagartar yaya Safwan har kika iya bayyano kyakkyawan halayen shi da suka saka ya samu matsuguni a zuciyarki, ni ma haka na imani da cewa mijina wata rana zai dawo gare mu ni da ɗiyar shi. And also, me yasa zaki ɓarar da soyayyarki a kaina?
Me yasa zaki nema min abin da zuciyarki take so baki neme shi ba kanki ba, duk da kina da damar yin hakan? Anti Yusra, ai na san ko na yi hakan a banza ne tunda Yaya Safwan ba zai yarda ya jira ni har lokacin da zan isa aure ba. Ta faɗa cike da kunya, kanta a ƙasa tana wasa da yatsunta. Wa ya faɗa miki? Waye ma ya ce miki baki isa aure ba? Tunda kin iya soyayya ai zaki iya zaman aure. Wa ya ga wata a ɗakin miji? Hehe, akwai show ashe. Na ƙarasa tare da kwashewa da dariya ina tafa hannu. Duk rashin ta idon Nasirin a ranar haka ta wuni muna wasan ɓuya. Dan ina ganin ta sai na saka dariya ina faɗin auta amaryar dash dash. Kankace me sai kaga ta zara da gudu ta yi ɗakin mu ko ɗakin mama. Mama san ba ta gane akan meye nake tsokanar ta ba, amma ko ma meye ne hakan ya yi mata daɗi. Dan rabonsu da su ga na yi dariya a cikin gidan tun ranar da na zo musu da labarin mutuwar Kamis. Ya buɗe ido, Jaɗe na zaune a ƙasa gefen shi kaɗan yana ta faman rubutu a jikin allo. Ga kuma ruwan wankewa a cikin ƙwarya a gefe. Yana lura da ya farka a ajiye, ya ajiye abin da yake yi ya taso ya gyara mishi kwanciya tare da ɗan ɗago kan shi.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.